A tozarta shi. Yanzu wannan malamin da aka jejjefa, aka wulaƙanta, a jefe shi da fiya wata, a angiza shi za ka ya faɗi, a tunkuɗe shi, a ɗauki hula a sa masa aka. Duk Najeriya babu garin da yake fa'idantuwa da shi a ilimi da wannan malamin irin Kano. Dan kullum sai an sa darasinsa, kullum ne a rediyo. Yanzu mutanen Kano sakamakon da za a yi wannan bawan Allah kenan. Kullum sai an sa Dr. Isa Ali Pantami kullum a rediyo, da azumi ko ba azumi ba, gidajen rediyo kala-kala. Ko wannan kaɗai bai isa in ya zo mu dama masa fura mu bashi ba, amma zo airport ɗin mu zage shi, mu take shi, mu angije shi, mu jefe shi da cewa wata. Allah ya isa wallahi, Allah ya isa, Allah ya Allah. Muna fatan wanda suka yi wani abu in ba sani ba ne tura su akai, Allah ka ganar da su, Allah ka ganar da su ƴan uwanmu ne. In ko da gangan suka yi, ya Ubangiji ka tsare darajar malamai da kimarsu. Kuma wallahi buɗe wannan ƙofar ina gaya muku, wallahi wallahi babu malamin da zai zo yi magana akan gaskiya a gasan nan, wallahi sai sun jefe shi, sun dake shi. Kuna gani wallahi za a hana malaman nan magana da faɗin gaskiya. Wannan mutumin akan me aka yi masa wannan? Kan addini ne, akan addini ne. Kujerar da yake kai ba zuwa yayi aka jefa masa ƙuri'a ba, cancanta sai ya gani, cancanta sa aka gani aka ɗauka aka ba shi don ya ba wa al'ummar sa gudunmawa a matsayinsa na ɗan Najeriya. Idan muka bar wannan abin yana gudana, wallahi ba malamin da zai daraja, sai malaman ku sun fito a titi, wasu za su su ta ihu su ce ba sa yi, su jajjefe su. An yi mummuna abu da bai kyau ba a tarihi. Manya masana masu hankalin cikinsu su yi abin da zai magance wannan don buɗe ƙofa ne. Bari in gaya muku wani abu. Idan wani saboda kishin ɗan siyasa zai iya cin mutuncin wani mai addini, shi fa ɗan siyasa baya iya mutuwa akan aƙidarsa ya mutu. Amma mai addini, kun san tarihin addini, ɗalibin ilimi ko malami zai iya mutuwa akan.